Sojoji a jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke wata mota maƙare da kayan abinci da aka yi safarar shi za a kai wa sojojin Faransa da ke zaune a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, waɗansu sojoji ne suka yi nasarar kama wata mota maƙare da kayan abinci a yayin da ake shirin shiga da ita sansanin sojojin Faransa da ke babban birnin jamhuriyar Nijar, wato Yamai. Haka zalika dai sojojin sun cafke wannan motar ne a yayin da wani ɗan Nijar ya ciko ta da kayan abinci, inda ya yi safarar ta zuwa ga sojojin ƙasar Faransa, wanda sojojin juyin mulkin jamhuriyar Nijar suka sawa takunkumai. Sojojin Faransa dai, wanda aka ba su wa'adin su gaggauta ficewa daga jamhuriyar Nijar, suka ce babu inda za su je. Yanzu haka dai yunwa ta fara fatattakar su, inda ba su da halin fita daga sansaninsu su shigo cikin gari domin su samu abincin da za su ci. Sai dai waɗansu ɓata gari na yin safarar abinci kala-kala domin shigar ma da waɗannan sojojin da aka saka wa takunkumi. Waɗannan da kuke gani su ne dai kayan abincin da aka kama a babban birnin Yamai a yayin da ake yunƙurin kutsawa da shi zuwa sansanin 'yan waɗannan sojojin ƙasar Faransar, kamar yadda kuke gani. Sai dai waɗansu daga cikin 'yan Nijar ɗin na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan abu, a yayin da waɗansu ke ganin kar a kuskura ko kuma bai dace ba a horar da waɗannan sojoji da yunwa, kamata ya yi a ba su izinin cin abinci. A gefe guda kuma waɗansu na ganin bai dace a bar su su sha ko ruwan sha ba, tunda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ƙi ya yi wani abu domin ya fitar da waɗannan sojoji daga ƙasar Nijar, inda sojojin juyin mulki ke zargin cewa ana shirya yin amfani da waɗannan sojoji ne domin a kawo hari a fadar shugaban ƙasar da ke babban birnin Yamai. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan abu. Shin kuna ganin ya dace a bar waɗannan sojoji su ci gaba da samun abinci, ko kuma kuna ganin a yanke musu samun abinci da ruwan da za su?